Cikin labaran za ji cewa tsohon sakataren gwamnati ya ce Emefiele ya yi amfani da takardun bogi wajen biyan wasu masu sanya ido a zaɓe na ƙasashen waje dala miliyan 6.2. Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da ƙudurin dokar da ke buƙatar a ƙara sharuɗan cancantar tsayawa takara. Tinubu ya karrama 'yan wasan Super Eagles da lambar karramawa ta MON. A ƙetare kuwa za ji cewa an naɗa mace ta farko a matsayin ministar tsaro a ƙasar Liberia. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci yau Talata 3 ga watan Shaban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Kanun labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Tsohon sakataren gwamnati Boss Mustapha ya bayyana cewa babban bankin ƙasa CBN ya saki wasu kuɗaɗe da yawan ya kai dala miliyan 6.2 a watan Fabrairu na shekarar da ta gabata ta hanyar yin amfani da takardun bogi. Tsohon sakataren gwamnatin ya sanar da hakan ne a ranar Talata lokacin da ya bayyana a gaban babbar kotun tarayya Abuja a shari'ar da ake tuhumar tsohon gwamnan babban bankin ƙasa da aikata almandahanar kuɗaɗe. Mustapha ya bayyana cewa takardun ba su fito daga shugaban ƙasa ko ofishinsa ba, ya kuma musanta cewa bai karɓi ko sisi daga kuɗin ba. Hukumar EFCC dai tana zargin cewa a ranar 8 ga watan Fabrairu na shekarar da ta gabata, Emefiele ya haɗa baki da wani Odo Ocheme, wanda a yanzu ya tsere, wajen karɓar kuɗi dala miliyan 6.2 daga babban bankin ƙasa don baiwa masu sanya idanuwa zaɓe 'yan ƙasashen ƙetare, wanda ta yi ikirarin cewa sakataren gwamnatin ne ya buƙaci a biya kuɗin. A nan kuma Najeriya da Birtaniya sun shirya sanya hannu akan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da za ta baiwa lauyoyin ƙasar Birtaniya damar gudanar da ayyukan su a Najeriya. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, yarjejeniyar haɗin gwiwa da za a yi ta ne don ƙarfafa kasuwanci da sanya hannun jari da kuma baiwa ƙasashen biyu sabbin damarmaki. A cewar sashen kasuwanci na ƙasar Birtaniya, yarjejeniyar an shirya ta ne domin faɗaɗa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Yarjejeniyar, wadda aka yi wa lakabi da yarjejeniyar faɗaɗa kasuwanci da sanya hannun jari wato ETIP. Wannan ne karan farko da ƙasar Birtaniya ta yi haɗin gwiwa a irin wannan da ƙasar da ke nahiyar Afirka. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio a yau ya jagoranci rantsar da sabbin mambobin majalisa guda uku waɗanda suka yi nasara a zaɓen cike gurbi da aka gudanar a kwanan nan. Sun haɗar da Prince Pam Mwadkon ƙarƙashin jam'iyyar ADC wanda zai wakilci Plateau ta Arewa, sai Professor Anthony Ani ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda zai wakilci Ebonyi ta Kudu, da kuma Mustapha Musa ƙarƙashin jam'iyyar APC daga Yobe ta Gabas. Daga nan ne kuma aka jagorance su zuwa guraren zamansu bayan da aka rantsar da su a zaman majalisar na yau a Abuja. Jam'iyyar PDP ta tabbatar da naɗin Adolphus Wabara, tsohon shugaban majalisar dattawa, a matsayin shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar. Kazalika an naɗa Ahmad Makarfi, tsohon gwamnan jihar Kaduna, matsayin sakataren kwamitin amintattu wanda ya maye gurbin tsohon ministan ayyuka na musamman Kabir Turaki. An fitar da sanarwar ne da safiyar yau a ƙarshen ganawar kwamitin amintattu karo na 76 da aka gudanar a Wadata Plaza da ke Abuja. Majalisar Wakilai ta yi watsi da wani ƙudurin doka da ke neman a ƙara sharuɗan cancantar tsayawa takara a wasu makamai a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan rashin amincewa da wasu mambobin majalisar suka yi a zaman majalisar na ranar Talata. Ƙudurin da mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar Adewumi Onanuga ya ɗauki nauyinsa ya nema ƙara sharuɗan cancantar shiga zaɓen majalisar jiha, ofishin gwamna da majalisar wakilai da dattijai da shugaban ƙasa zuwa digiri ko kuma makamancinsa. 'Yan majalisar waɗanda suka bayyana cewa ilimi shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma sun ce matakin ilimin mutum ba shine ma'auni na ingantaccen shugabanci ba. To har yanzu a ɓangaren majalisar wakilan dai, an sanya kudirin dokar da ke buƙatar samar da ƙarin wasu jihohi guda uku a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan cikin kudirin doka da za a gabatar a zauren majalisar wakilai.
Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Obokun Oriade na jihar Osun, Oluwole Oke, shine ya ɗauki nauyin wannan ƙudurin dokar na neman a kafa jihohin Oke Ogun da Ijebu da kuma Ife Ijesa. Dokar da aka gabatar tana da taken ƙudurin doka don gyara kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska. Idan ƙudurin dokar ya samu amincewa a majalisar, yankin zai zarce arewa maso yamma, wanda a halin yanzu yake da jihohi guda bakwai, mafi girma a cikin sauran shiyoyin arewa ta tsakiya da arewa maso gabas da kudu maso yamma da kudu maso gabas. A ƙoƙarin gwamnatin sa na magance matsalar rashin tsaro, Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya rataba hannu akan dokar asusun tsaro na jihar domin ya zama doka. Ƙudurin dokar dai ya soke dokar asusun bada tallafi na tsaro ta jiha mai lamba 22 na shekarar 2018. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamna Sani Muhammad Shehu ya fitar a yau. Makasudin dokar dai shine samar da kuɗi domin samarwa da tura kayayyakin tsaro da dai sauran bukatu kamar yadda ya kamata domin gudanar da ingantaccen aiki a dukkanin hukumomin tsaro na tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi da ke aiki a jihar ta Kaduna. Gwamna Sani ya bayyana cewa za kuma a ware wani ɓangare na kuɗaɗen tsaro domin horar da jami'an tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta tabbatar da kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne, Christopher Yaro, wanda ake zargi da hannu cikin yin garkuwa da wasu malaman majami'a guda biyu a yankin Pankshin da ke jihar Plateau a ranar 1 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Kakakin rundunar Omolola Olutola, wadda ta bayyana hakan ga manema labarai a yau, ta bayyana cewa wanda jami'an rundunar 'yan sanda suka kama a ranar Litinin a jihar. Idan za a iya tunawa dai, an yi garkuwa da malaman majami'a guda biyu, Reverend Father Kenneth Kanwa da Reverend Father Jude Nwachukwu, daga wani coci a jihar Plateau. Da yake magana a lokacin kama masu laifin, Odutola ya yi bayanin cewa wanda ake zargin, wanda mamba ne a cocin Christopher, ya yi kirarin cewa ya bar yankin Pankshin ne a sakamakon yana tsoron kar al'ummar yankin su kai mishi hari bayan da suka gano cewa yana da hannu cikin garkuwa da malaman majami'ar. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da cewa an yi yunkurin halaka Sanata Patrick Ndubueze, wanda ya kasance zababben dan majalisar dattawa mai wakiltar Imo ta Arewa. Henry Okoye, wanda shine kakakin rundunar, shine ya bada bayanin ga manema labarai a yau. Manema labarai sun bayyana cewa sanatan ya tsira daga hannun 'yan bindigan, to sai dai wani jami'in ɗan sanda da ke aiki a gidansa ya rasa ransa sakamakon harbe shi da 'yan bindiga suka yi. Ma'aikatar harkokin mata ta jihar Anambra ta ayyana cewa tana neman wata lauya, Mrs. Adachukwu Okafo, ruwa a jallo. Okafo dai ana zarginta da cin zarafin wata matashiyar yarinya da ke mata aikatau, wanda ya haɗar da ƙona mata mazaunanta da abin guga. Lauyar dai ta yi wa makwabtanta barazana, inda take cewa babu wanda ya isa ya tsare ta don kawai tana yin tarbiyya a gidanta. Sai dai kuma an neme ta an rasa inda ta ɓace bayan da wani bidiyo ya ja hankalin gwamnatin jihar, wadda ta buƙaci a tsare ta. Kwamishiniyar mata Honorable Ify Obiano, ta cikin wata sanarwa da ta sanya wa hannu a jiya, ta ce duk wanda ya gano ta za a bashi kyauta mai tsoka. Magatakardar ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta Najeriya, Faruk Abubakar, ya ce sama da ma'aikatan jinya da ungozoma 15,000 ne suka bar ƙasar nan a shekarar 2023. Abubakar ya bayyana haka ne a lokacin da yake magana kan cece kucin da ake tafkawa dangane da tantance takardun ma'aikatan jinya a shirin talabijin na yau. Ma'aikatan jinya sun gudanar da zanga-zangar ne a ofishin ƙungiyar da ke Abuja da Legas domin nuna rashin jin daɗin su kan abin da suka bayyana a matsayin wani yunkuri na hana su 'yancin yin ayyukansu, inda suka buƙaci majalisar ta magance matsalar jinya da ma'aunin albashi da kuma ƙarancin ma'aikata da dai sauran haƙoƙinsu. Ƙungiyar a cikin jagororinta sun bayyana cewa masu neman tabbatar da takaddun shaida daga hukumomin jinya dole ne su mallaki shekaru 2 na gogewa bayan kammala karatun daga ranar da aka ba da lasisin na dindindin.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce babu gudu babu ja da baya akan matakin haramta sayar da barasa ta ƙananan mazubi da kuma leda wanda ba su wuce mil 200 ba da yara za su iya ɓoyewa cikin sauƙi. Darakta janar ta hukumar NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta dage cewa haramcin yana nan daram don amfanin 'yan Najeriya da kuma ceton rayuka. Da aka tambaye ta a ranar Litinin ko hukumar NAFDAC za ta sake duba haramcin duba da yadda ake ci gaba da kalubalantar matakin, kakakin hukumar NAFDAC Christina Obiazuko ta ce dokar tana nan. Obiazuko ta ce ci gaba da amfani da samfurin barasar zai haifar da rasa rayuka, don haka ta ce wannan ya fi mahimmanci tsakanin aikin yi da kuma rayuka, inda ta yi tambaya kenan akan cewa wanne ne ya fi mahimmanci tsakanin aiki ko kuma rayukan al'umma. A nan kuma, wasu ɓata gari sun kai hari ga jami'an hukumar NAFDAC da ke gudanar da aikin tabbatar da yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Abuja. Ɓata garin sun kai wa jami'an hari ne a yayin wani sumame da suka kai a tashar mota ta Area 1. Maharan sun musguna wa jami'an, ciki har da 'yan sandan kwantar da tarzoma, tare da jifan motar hukumar inda suka fasa gilashinta. Sai da jami'an 'yan sanda suka yi harbin iska sau da dama tare da fitar da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa 'yan ta'addan kafin 'yan jarida da jami'an NAFDAC su kai ga samun tsira. Shugaban tawagar Umar Ahmad Suleiman, mataimakin shugaban hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, ya ce sumaman ya biyo bayan bayanan sirri da hukumar ta samu na yawan magunguna marasa inganci a yankin. A yayin da ake bikin ranar rediyo a yau, an buƙaci kafafen yada labarai da su ruɓanya ƙoƙarin su wajen ganin sun samar da ƙarin shirye-shirye da za su taimaka wajen rage matsalolin da ake samu a cikin al'umma da suka haɗar da yunwa da kuma tsaro. Shugaban sashen ilimin aikin jarida a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Mai Nasara Kurfi, shine ya wannan kira a yayin da yake jawabi akan ranar rediyo ta duniya. Kurfi, wanda ya bayyana cewa rediyo tana nan daram duk da bullowar kafofin sadarwa na zamani, ya jaddada buƙatar da ke da akwai ga kafafen rediyo da su riƙa yin shirye-shiryen da suka shafi doka da kuma na tallafi. Ya kuma bayyana cewa har yanzu kafafen rediyo suna ɗaya daga cikin kafafe da ke da matuƙar muhimmanci kuma ba su da tsada idan aka kwatanta da sauran. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa tare da kallo kai tsaye a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 7 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Liberia Joseph Boakai ya naɗa wata mace, Brigadier Janar Geraldine George mai ritaya, matsayin makaddashiyar ministar tsaro bayan zanga-zangar da matan sojoji suka yi na tilastawa sabon shugaban yin murabus. Wannan dai shine karan farko da mace ke riƙe da wannan mukamin, ko da yake ba san dalilin da yasa aka naɗa Mrs. George a matsayin mukaddashiyar ba. Ta shiga aikin soja shekara ta 2006 bayan yaƙin basasa, ta shiga cikin manyan runduna. A sauran sassan duniya kuwa, a yau ne ƙasar Rasha ta ayyana shugaban ƙasar Estonia Kaja Kallas da wasu jami'an ƙasashen Turai da dama da ake nema ruwa a jallo bisa zarginsu da hannu wajen lalata abubuwan tunawa da yaƙin Soviet, waɗanda wasu daga cikinsu na tunawa da sojojin Red Army, sun daɗe suna da ta cece kuce a Estonia, Latvia da kuma Lithuania, kuma mutane da yawa suna ganin su a matsayin alamomin zamaninsu a ƙarƙashin mulkin Soviet. Kallas ya bayyana a cikin jerin sunayen ma'aikatar harkokin cikin gida ta Rasha da ake nema ruwa a jallo a safiyar yau, tare da sakataren gwamnatin Estonia Taimar da wasu jami'ai da dama.
Yanzu kuma sai Bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan kasuwa a kasuwar Singa da ke Kano sun tabbatar da cewa farashin wasu kayayyaki ya ragu bayan rufe wasu daga cikin rumbunan ajiya na kayayyakin abinci da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ta yi. Shugaban hukumar, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, a ranar Litinin ya shaida wa gidan rediyon Arewa cewa farashin sukari da taliya da shinkafa ya ragu sosai biyo bayan farmakin da suka kai a rumfunan adana kayan abinci na Dawanau. Arewa Rediyo ta zanta da masu siyar da kayan abincin da ke kasuwar Singa, inda ta lura cewa siga da ake siyar da shi akan naira 71,000 yanzu ana sayar da shi ne akan naira 68,000. Buhun shinkafa da ake sayarwa akan naira 65,000 yanzu ya zama naira 57,000, yayin da taliya da a da ake sayar da shi akan ake sayar da ita akan 11,000 yanzu ta koma 10,000.
Mun shinkafa da ana sayar da shi kamar 60,500, yanzu kuma ana sayar da shi 59,500.
Ni a nawa hasashen, abin da na fahimta, ya ɗan taɓa farashin na kwana 2 watakila. Suga yana kai 70,000 har da wani abu da 200 haka. A da ɗin kafin ma wannan incident ɗin ya faru, bayan ya faru ya ɗan sauka haka ya kai 68,500.
Ɗaya daga cikin masu sai da kayayyakin ya ce kazalika ɗaya daga cikin masu sayar da kayayyakin kenan, Usman, ya ce rufe kamfanin kan wato rumfunan ajiye kayayyaki ba zai shafi farashin da ke kasuwa ba, inda ya alakanta tsadar kayayyaki da faduwar darajar naira.
Wannan tashin farashin ba shi da alaka a zahiri, ba shi da alaka da wannan ɓoye kayan da wasu suka yi 'yan kasuwa. Yau yana da alaka da yanayin economy ɗin ƙasar mu ne gaba ɗaya. Saboda kamfanonuwa suna biyan ma'aikata, suna siyan raw materials, kuma gaba ɗaya har kallan mu ta Najeriya tana da alaka da canjin kuɗi, kuma kowa ya san yacce kuɗin mu ya lalace.
A halin da ake ciki, ƙungiyar manyan masu yin burodi a Najeriya ta ce idan gwamnatin tarayya ta ki aiwatar da yarjejeniyar da ta kulla da ƙungiyar a shekarar 2020, to za ta janye hidimar da take yi a faɗin ƙasar daga ranar 27 ga watan Fabrairu. Ta yi kira da gaggauta aiwatar da tallafin kuɗi ga masu yin burodi kamar yadda gwamnatin tarayya ta yi alkawari a matsayin shirye-shiryen tallafin COVID-19 ga masu yin burodin da suka rasa sama da kashi 40 na mambobinsu kuma har yanzu suka suna kirgawa. Kazalika ta buƙaci a dakatar da duk wani nau'i na haraji kan masana'antar biredi a halin yanzu a matakin tarayya da jiha da kuma ƙananan hukumomi. Hakan ya fito ne a wata sanarwa da shugaban na ƙasa shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Mansur Umar, ya sanya wa hannu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, Jose Peseiro, ya bayyana nadamar rashin nasarar da ƙungiyar sa ta yi a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2023 da ƙasar Cote d'Ivoire ta karɓi bakunci. Idan za a iya tunawa dai, ƙasar Cote d'Ivoire mai masaukin baki ta doke Najeriya da ci 2-1 a wasan ƙarshe na gasar da aka yi a filin wasa na Alassane Ouattara a daren ranar Lahadi. Shugaban kasa Bola Tinubu da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ne dai suka karɓi bakuncin tawagar 'yan wasan Super Eagles a fadar shugaban kasa Villa da ke Abuja, inda shugaban kasan ya karrama dukkanin 'yan wasan da lambar yabo ta MON. Da yake ganawa da manema labarai bayan karrama su da aka yi, Peseiro ya bayyana jin daɗin sa, inda ya ce wannan ne karan farko da shugaban kasa ya taɓa.